Ka nemi girman annabi a kabari. Ka gama kwanciyar kabari, kiyama dan Abdullahi ina jiran ka. Ka tashi gaban manzon Allah a can kuma i wanke ka. Ka bi shi kuma a can ya saka ka gidan aljanna. A can ma bai banka ba Muhammadu Rasulullah. Kai sarauta ne dindindin Muhammadu Rasulullah. Sarautar kowa yankakkiya ce banda ta mai gida Muhammadu Rasulullah. Ci duniya ce lahira Muhammadu Rasulullah. Sama na ɗoki, ƙasa na ɗoki. Birnin Ubangiji birki Allah birke bayi. Kai kaɗai sha ƙurƙundun birke annaba da manzanni, mu ma a zo a ba mu namu. Jiya ake yayinka, yau ana yayinka, wani yayin sai gobe yau mulkiyamati. Gadar Allah kake, ba mai isa da salama in ba da kai ba. Arzikin Allah kake, uwa da uba sun ci, kakanni sun ci, ƴaƴa da jikoki ke tsinka. Yau da taɓa kunna ma nema muke mu tsinka. Kowa ibarka ya bar Allah, kowa isa ka ya samu Allah. Kai ne arzikin da ake tanaji a kiyama, tunda Ubangiji ke cewa qul la as'alukum alaihi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Ba na dan ibada ya fi damuna ba, yaya kake da janibin Muhammadin Rasulullah? Ina kuma gashi Muhammadin Rasulullah, ina kuma gashi, ina kuma gashi. Ka sani da duk ibadar kan bashi ba a kora ba karɓa ba. Dan dole ga maka ake qul atiullaha wa atiur rasul. Duk abin da zaka yi ya kai wa Allah, to ya kuma kai na manzon Allah. In ka gane Allah cin ba annabi ba a karɓa ba, ƙarshe ma ka zama kafiri. Qul atiullaha wa atiur rasul. To ya alwala za ta cika babu annabi? Ya sallah za ta cika babu umarnin rasulullah? Gayan ai umarnin ta yi wa aqimus salata wa atu zakka wa aqimus salata, za ka kai sallah babu hadisi? Zaka nawa za ka yi? Me za ka karanta? Ya kaifiyar take? Ya ake ruku'u? Ya ake sujjadar? Ya ake zaman tahiyyar? Ya ake sallamar? Ya ake kabalin? Ya ake ba'adin? Ya ake kawo sura? Ya ake kawo fatiha? Ina ake bayyanawa? Ina ake boyewa? Ya ake wajen sallar? Ya ake faɗar sallamar? Harafi nawa ne sallamar? Ya nawa za ka faɗa ka juya sannan ka juyo? Duk baka isa ka sani ba sai ka koma wajen malamin Qur'ani Muhammadur Rasulullah. Wannan isasshen ne namu. Kowa ka tuna a baya yake, shi kadai Allah ya ba mu. Kowa aka bashi bashi da gwani irin ya namu. Kowa tsaye da shi ake. Duk firkakken da aka baka a ƙasa ya ƙare. Namu ne mai Isra'i, namu ne mai Mi'raji. Kowa gani shi Allah bai rantse da shi ba. Kowane annabi ne ke takama bashi da maqamul Mahmud. Duk girman da darajarsa bashi da tuta a yawmul qiyamati. Kowa ka gani a kiyama a ƙasa yake, namu ne akan buraka. Kowa shi kaɗai zai zo, namu da mala'ika 70,000 zai zo. Kowa ka gani ba mai rako shi, namu kuma in an rako shi ma Allah ke tarasa. Waji an rabbuka wal malaku za su tare mai gida Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Karimi ne da ba aibu ba laifi, ba laifi gare shi. Me ya gafira kan lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Bai taba aibu ba, bai taba laifi ba, bai taba kuskure ba, kullun daidai yake, duk abin da ije daidai ne. Karimi da Allah ya daure mai gindi da cancanta. In ya faɗa sunna, in ya aikata sunna, in ka burge shi sunna. Ka taɓa jin irin wannan? Duk abin da annabi ya faɗa so ai sunna ne, in ya aikata sunna ne, kuma ka burge shi ka burge Allah, so yake ma a kuma burge shi. In dai ka burge annabi to Allah ta ai tai ai tai daga nan har gaban kiyama, ai ta burge ni, ai ta burge ni, tunda wannan burgar ta burge manzon Allah ta zama mustamirra daga nan, ai ta burge ni da ita, kuma ina ba ku lada. Ai ba ta Qur'ani amma annabi ya ji daɗi, eh to ai tai mun, ai tai mun. Shi ne ta ƙari. In aka burge annabi a duniya, annabi ya karɓi burgar ya ji daɗi, ta zama sunnatu rasulullah. Kuma ai ta yin ta karimi karya shari'a kenan. Duk abin da kake yin annabi, in annabi ya nemi attention ɗinka sai ka amsa. Ko sallah kake annabi ya kira sai ka yanke wallahi. In kuma baka yanke ba baka da sallah. Annabin da ba shi da sharadi, ko ina aka kira ka, ko kana kan masai ne aka kira dan Abdullahi sai ka dora hannu ka ce sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka dole. Sallah kake kai ruku kai ake bazana sai ka ce sallallahu alaihi wasallama sannan ka ci gaba. Kana kan jaki ka kira kai masa salati, doki kai masa salati, azumi kai masa salati, kana cin abinci kai masa salati, kana kan tsoro kai masa salati, kana cikin sauro kai masa salati, kana gurin hira kai masa salati, kana gurin tadi kai mai salati, kana kanti kai masa salati, da alola imar ba alola kai mar. Shi kadai ika da wannan khususiyar Muhammadu Rasulullah. Kuma ka ƙi masa Allah ce kai dan wuta ne. Kana kiwa manzon Allah salati ka zama kiyin Allah. Hadisi ima fahimin sa ta yi albakhiru aduwwullahi walau kana aliman. Marowaci makiyin Allah ne duk ilimin sa.
Waye marwaci ya Rasulullah? Ita albakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Marwacin nan wanda aka faɗe ni ya ƙi ce sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine babban marwaci. To wannan wani irin mai girma ne? Eh, wani mai girma ne da Allah ya ba wani tambari da tun akan sai dai saranta. Allah ya cewa alaitu nafsi bi nafsi alla u'azziba man ismuhu Muhammad. Allah ce na rantse da kankin kaina da girma na, wallahi ba zan azabtar da wanda yake sunansa Annabi Muhammad. Wanda yake da suna Muhammad, Allah ce ba zan ba azaba ba. Ba za ka rake murna ba, sunanka Muhammadu, ɗanka Muhammadu, babanka Muhammadu, sunanka Ahmadu, babanka Mahamudu, wancan kuma kaza. Ko duk inda aka ce wannan Muhammadu Habibu ne ya sha, wannan Muhammadu Habibu ne ya sha, sai in yawa asalin mai sunan butulci, sai a cire ragamar sunan. Eh, Abu Rahimi ba shi ma Muhammadu ne. A ai Annabi Ibrahim da kwarar Rasulullahi ne. Na'am, sai a cire maka linzamin sunan. In an cire linzamin sunan, sai Allah yi maka azabar tsiya. Ko ba haka ba ne? Sai maka azaba, amma da wannan sunan da irin cikin sunan Annabi, Allah ce ba zan azabta ba. Za a zo da wasu mutane biyu yawmul kiyama, wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan. Allah ce gaba ɗaya kai musu aljanna. Ba kai hukunci bai ce i ai wancan Ahmad ne, wannan Muhammad, dukkan ne suna ba su aljanna a huta. Me yasa? Dan girman mai gidanmu Muhammadu Rasulullah. Shi yasa Shehu Abdulrahman Al-Fazazi ke faɗa, idan shufi al-mahbubu jazal mubahariju. In dai an ce manzon Allah ne mai ceto, to mutan tire mun sha. Kutuna, in dai an ce annabi ne zai ceto, wa zai ki bari? Wa zai bari? Wa zai kora? Wa zai ki? Duk sai mun sha. To amma ba shan ba ne hayewa, zama da Muhammadu Rasulullah. Bai kai wa annabi, bai kai wa Allah, ya kaba Allah. Kuma ba wai ana ƙaunar annabi da baki ta tsantsar ƙauna ba, ya ɗabi'ar, ya halayen, ya bin annabi, ya ake kwaikwayon ɗabi'arsa, ya sunnarsa, ya ake tsaya ga sallah, ya ake kula da haƙƙin iyaye, ya ake kula da haƙƙin uwa da uba, da haƙƙin miji da mata, da haƙƙin mata a duk wannan fa, duk abin da annabi ya ce a yi haƙƙi ne na masoyi ya yi. Da haka annabi ke cewa man ittaba'a sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil janna. Wanda duk ibin sunna na, wannan shine masoyina. To wanda iko so ni nuna min soyayyar kenan, yana tare da ni fil jannati, a cikin aljanna. Wannan shine mai gidan da aka ba mu. Iya girma mai muke buƙata, an ba mu Muhammadin Rasulullah. Wani mai girma ne da ba a canja shi, wanda duka ya bar annabi to dan wuta ne. Duk kuma tsiya ka kana ni kyau bazan Allah dan aljanna ne kai. Alamar ƙaunar Rasulullah, gudun sabon Allah, na riƙe wahalarci, tsayawa kan gaskiya, amana ba hasada. Duk abin da yake damun mu, wata gaba da ba sababi, sai ga yau batun jane ne yake gaba da bakatire kan menene? Na me kake gaba da shi? Ko wancan ba aru sai ke gaba da wannan, na menene? Baya ɗariƙa, kai ɗariƙa, kai gaba da shi, wa isa ka? Wa isa ka? Riƙe da riƙar ka, in riƙe ta sama da riƙe budurwarka, in riƙe budurwa ta, ne rafi a ciki? Babu. Ubanmu ɗaya, kowa da matarsa. Dole ne sai kowa ya je raba ta wani, amma wajen babanmu ba sai mu durƙusa. In an zo wajen manzon Allah ga oganan, kowa sai ikife. An mun tashi kowa ya kama ɗari kasa, ba zaki ba habaici. Wa fi daraja? Allah wa rasuluhu alamu. Ko ba haka ba ne? Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda yafi tsoron Allah shi yafi girman daraja wajen Ubangiji. In ko za mu bi abin da shehunan suka gaya mana, da babu gaba tsakaninmu da kowa. Ya za ka kibe mai la ilaha illallah? Ya za ka kibe soyayyen Muhammadu Rasulullahi? Bayan Allah ku ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, hadisin mu ɗaya, alƙiblar mu ɗaya, irin sallar mu ɗaya, zakkan mu ɗaya, hajjin mu ɗaya, miƙatin mu ɗaya, dan mu raba a reshe sai me? Sai mu kyautata mu'amala da komai, mu zauna da kowa lafiya. Haka shine karantarwar Muhammadu Rasulullah, shine kuma sunnan ɗabi'u na bayin Allah na gari. Duk wanda ka sai tun da kan Shehu Junaidu har zuwa kan Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, dukkanin su abin da suka zo su nuna mana, yaya za mu bi Allah da manzon Allah lafiya, ya za mu so Rasulullahi da kyau, ya za mu zo da bayin Allah lafiya, ya za mu kwatanta mu ɗabbaka sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya za mu yi wannan. Amma wannan za mu bari mu ta gaba, ina za mu kai? Kana zagi ɗan uwanka al'ummar Rasulullah, a kiyama ka ce da annabi me?
Ka zagi al'ummarsa, ka kafirta masa al'umma, ko me zaka ce masa? Babu. Babbar hujja da uzuri shine mun riƙe Rasulullah, ko mu dage da ilimi da kyau. A addini muke shi mai tsarki, amma tsarkin addinin musulunci ya fi ga kwalliyar ilimi. Ba a tsufa da ilimi, ba a girma da ilimi, yaro kuma baya lalacewa in yayi ilimi. Da abin da ake ado da shi ba da kyan fuska ba ne, ba da sa tufafi ba ne, ba da yawan naira ba ne, kwalliya ake da me na sani, me na sani, me na sani. Ai shi ko sirkin ka malami ne daɗi kake ji, in saurayin ki malami ne daɗi kike ji, in budurwar ka malama ce daɗi kake ji, in sirkin ka jahili ne haushi kake ji, in saurayin ki jahili ne bakanta miki ke, in mijin ki wawa ne sakin ki yake yi, in budurwar ka wawiya ce zaman auren ma baya daɗi, in abokin ka wofi jahili ne gaho haushin ka yake ji, banda hasada ba abin da zai haɗa ku. Ku tashi matasa mai ta ilimi, muna da Qur'ani, muna da hadisi, muna da qawaidi, ahadari, ishmawi, Izziya, risala, irshadu sari, kirki, askari, hannun wani sani, duk gashi nan mai ta ilimi. Mu tsaya gam, daman mu ilimin addini, hagun mu ilimin boko, ta ko ina mu cika in an out babu raini. Wannan shine tsantsar al'ummar annabin ƙarshen zamani, annabi dan gaye wajen Allah, annabin da Allah ke cewa shine mafi girman annabawa kam, wanda Allah ya bashi abin da bai bawa kowa ba. To mu mafifici kowace al'umma da yawan ilimi da kuma aiki da shi. In ba haka ba, to kullum a baya miki, kullum a wulakance miki, kullum a wahalce miki. Kafin ku tsufa ku matasa ku tawo kamar ni biye biye da gemu, kafin ku wannan tsufan ku ta karatu, ai ta karatu, a tashi ai wa manzon Allah aiki, a gyara al'umma, mu zauna lafiya, mu so junan mu gaba ɗaya, ba wani maganar gabar aƙida, duk shashanci ne wallahi, ba wani gaba. Babban abin mu kawai mu riƙe Allah da Muhammadin Rasulullah. Magarba ce ta taho nake ga ko zan tsaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ka yi saving ne malam? Ka yi saving ne?